Amina, kina ɗaya daga cikin waɗanda suka fara fitowa a cikin shirin Hankaka da hukumar gidan talabijin na ARTV suka dawo da shi. Ya kuka samu kanku a cikin wannan shirin?
To alhamdulillahi, gaskiya idan ka duba wasanninmu da na 'yan fim da ake, gaskiya akwai ɗan bambanci da yawa ma. Bambancin kuwa shine mu wasa muke yi don mu faɗakar da al'umma wanda suke da abubuwan da suke yi su ɗan gyara halayyansu, wanda yake da kuskure ya gyara kuskurensa, ba irin na yanzu ba. Kuma wannan harkokin da muke ba gaskiya ba don kuɗi muke yin sa ba. Muna yi ne kawai don ra'ayin kanmu, don kuma mu tarbiyyantar da jama'a, don haka muke kayanmu. Amma ka dubi abubuwan yanzu za ka gani an ɗauko wani abu, aka ɗauko na wata uwa duniya aka ɗauko ake amfani da ita. Mu kuma iya gargajiyan gargaliyar muke yi, ita muka fito muke shi ne bambancin.
Ba a kalangu ba a
Wai me haka da?
Lafiya?
Wallahi banza ce ke, ban ki sa abin da kike yi.
Haka kika koma?
Kaga, ba za ka gane ba. Ka san abin da yake faruwa ne? Yawan sunanka? Ka sani ne? Zo ka ci. Zo. Zo Ayya.
Haka kika zama? Inna lillahi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm, lahu ma fis samawati.
Ka sake ka zan yau. Wallahi in ka zan yau. Wallahi ba za ka ji da kyau ba wallahi yau a gidan nan.
Wallahi ba a suka ina wanke wanke, wai cewa sai wai ko a saman gajimare nake wanke wanke.
Ba banza na ba ki ken ga uku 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 ne uku ne ba yawa.
To kin ga. Kin ga dan Allah dan Annabi.
Zo kan baka gashi.
Tsaya. Ke yana da akwai?
Za ka Kana yawo haka lu.
To waye ka miki?
Wallahi ba.
Waye ka miki?
Kawai sai ka je ka gane.
A ina kike samo kika siya?
Kai wallahi banza ne.
Mama ce.
Ba za ka gane ba wannan harkar. Wallahi akwai daɗi.
Inna lillahi.
To alhamdulillahi. Saƙona da gidan TV ARTV shine ina daɗa musu jinjina, ina musu fatan alkhairi, ina musu addu'a Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka gidan TV nan, kuma yadda suka dawo da mu kan wannan harkan, so muke su ƙara ba mu fawa, su ƙara ba mu dama mu ci gaba da ɗaura wannan aikin a ci saboda wannan aikin iya da muhimmanci a gurin mutane. Yanzu duk wanda ya samu labarin an dawo da shirin Hankaka, ba ƙaramin farin ciki da daɗi zai ji a ransa ba, saboda shiri ne mai ilmantarwa, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu kallo. Saboda haka ina jinjina gidan TV nan, kuma ina daɗa shaidawa su tsaya da Allah su ba mu dama mu ci gaba da ɗora aikin nan. Allah Ubangiji taimake mu baki ɗaya.
Alaikum mutanen gidan nan.
Wa alaikum salam. A'a oyoyo.
Na'am, ayo Allah. Salamu alaikum.
Ni fa na ɗauka kin tafi.
A'a, ban tafi ko ina ba. Amma so kike in tafi, to ban tafi ba.
Jirgin bai tashi ba kenan.
Bai tashi ba.
Ina yini?
Lafiya lau. Albishirin.
Ina wuni tukunna? Kuna na ƙalau?
Ina gajiya.
Goro.
Na zo miki da albishir.
Ba ni in sha.
Kin san ni rayuwata ana son mata su dinga wahala.
Na sani.
Kin ga aikin tsakar gida? Aikin wanke-wanke? Aikin shara? Wannan abun yana damuna a zuciya.
Akwai cin rai. Allah hajiya ta.
Wallahi kin gama cin rai. Da wata damuwarki, da wani tunaninki, wallahi yanzu bacci ma za ki rinka yin sa. Man kas! Ba abin da idane.
In na kwanta duk inda ƙarfe 2 dare ba na kuma bacci sai na yi sallar asuba. Shikenan kuma sai wata gobe. Ai akwai damuwa.
To yanzu kin samu abu mafita.
Eh?
Ƙwarai na samo mana ita.
Ba ni in sha.
Kin san abu ma kuma sirri ne. Ai za a yi haka kawai. Kar ki sha ke ma ita ma tana yar wahala.
Ina. Sha lafiya.
Ke, je ki wanke wanke a kan.
In je?
Tashi ki ba mu.
Eh, wannan. To wai ma ke me ne wai sai kin zauna da ƙanwa a gida?
Ina ruwanki? Gulma?
In je?
Ki tafi ki je ki wanke wanke ki. Muguwa.
Ke me ne sai kin zauna da ƙanwa a gida? Wannan ba za ta yi maki Wallahi ba ta da rufin